Bismillahirrahmanirrahim. Darasinmu na yau shine alfi'ilul mudari, lamba ta biyu kenan, ma'ana mun yi lamba ta ɗaya jiya, alfi'il almadi, yau muna da fi'il almudari. Dama fi'ilai uku ne, ma'ana yanayin aiki, aikin da aka riga aka yi ya wuce, da kuma aikin da ake yi a yanzu, da kuma aikin da ake umarta, wanda shine zai zama darasinmu na gaba. To yanzu nan lamba ta biyu mun duba alfi'il mudari ne. Ga nan amsila lamba 1 zuwa 8 kenan, sai bahasi sannan ƙa'ida. Al'amthila kenan misalai da zai ba da don mu fahimci fi'il al-mudari, ma'ana aikin da ake yi yanzu ko kuma nan gaba kaɗan ne zai zama ake yin aikin, shine fi'ili al-mudari. Lamba ta ɗaya shine aghsilu yadayya, ina wanke hannayena. Kenan ina wankewa, kenan zai iya zama yanzu ne ko kuma nan gaba kaɗan ne aikin zai kasance. Albasu thiyabi, ina sanya tufafina. Lamba ta biyu, Albasu thiyabi, ina sanya tufafina. Lamba ta uku, nal'abu bil kurra, muna wasa da ƙwallo ko balo ko kuma ball, muna wasa. Lamba ta huɗu, namshi fil huqul, muna tafiya cikin gonaki ko gonakai. Lamba ta biyar, yanbahul kalbu, kare yana yin haushi. Lamba ta shida, yantabihul Harisu, alharis mai gadi, yantabihu yana kasancewa a ankare, amma kalmar intibah tana nihin farkawa ko kuma falkawa, shine yantabihul haris, yana falkawa mai gadi, ma'ana yana ankare. Lamba ta bakwai, ta'kulul bintu, yarinya mace tana ci, shine ta'kulu, tana ci. Lamba ta takwas shine tasbilul warda, furanni tana zuba, shine tasbilul wardatu, furanni kamar a jikin bishiya ko wani abu, furanni in suna zuba ko wani fulawa haka suna zuba ƙasa, shine ake cewa tasbilul wardatu, kenan wannan furen yana zuba da kanshi. Albahath kenan neman ƙarin bayani da ƙarin gane abin da ya gabata na cikin misalai. Albahath kenan shine bahasin da za a yi yanzu. Alkalimatul ula cikin bahasi, alkalimatul ula kamar yadda kake gani, kalmomi na farko fil amsalati sabiqa kullaha af'al, cikin misalin da ya gabata dukkansu fi'ilai ne. In ya ce kalmomin farko daga lamba 1 zuwa 8, da albas da nal'ab zuwa ƙarshe, duka wannan na farkon yake nihi banda kalma ta biyu. Tunda ya koya mana kalma a baya, kenan duk abu da kaga an furta shi kaɗan shi to kalma ne. Albasu kalma, yadayya kalma. To a nan yana so ya koya ma fi'il ne, to wannan kalmar ta farko da ka koya a baya, to a nan ana ce mata aiki, tunda aghsilu ina wankewa, ma'ana zai zama aiki ne kenan. Kenan a ɗan sauya daga kalma yanzu ka fara bambance akwai fa kalma da take aiki ne, akwai kuma kalma suna ne, akwai kalma harafi ne misali. Ya ce kullaha af'alun, dukkanta kalmar nan ta farko daga 1 har 8 dukkansu ayyuka ne, saboda anna kullum minha yadullu ala amalin fi zamanin khas, kowane ɗaya daga cikin wannan na farko farkon suna nuni ne akan yin wani aiki fi zamanin khas, a wani lokaci wanda yake keɓantacce, kenan shine lokaci na mudari'i. Wa iza tadabbarta hadha zaman al-khas, in ka lura da wannan zaman al-khas ɗin, lokacin da yake ce ma lokaci keɓantacce, fi kullum minha, a cikin kowane misalai da aka baka daga lamba 1 zuwa 8, wajadtahu, za ka same shi in ka kula ka gane shi, imma hadiran au imma hadiran wa imma mustaqbalan, ko yanzu ne ake yin shi kai tsaye ko kuma nan gaba kaɗan ne za a yi shi, kenan shine aikin mudari'i dama. Falfi'lu aksilu, kaga aikin nan na aksilu ina wankewa, to ya dullu ala husulil ghasli, yana nuni akan faruwar wani wanke wani abu, shine hannu, fi zamanil hadir aw al mustaqbal, cikin lokacin da za ta iya yiwa yanzu yanzu ne nake wankewa, ma'ana in ka dubo ma za ka ga ina wankewa, ko kuma zuwa anjima ne nake zan ce ma ina wankewa, kenan ka tahi tahiyarka ina wankewa. Wal fi'lu Albasu, kaga fi'ilin nan na Albasu.
Yadullu ala husulil lubsi, yana nuni akan tufatuwa, fi zamanil hadir, a lokaci wanda yake halartacce. Ma'ana ƙila zai kasance yanzu ne nake sanya tufafin na, sai na ce maka albasu siyabi, ina sanya tufafina. Ko kuma labari ne nake baka, kullum da safe ina sanya tufafina, kaga kenan nan gaba ne zai zo shi. Yadullu ala husuli lubsi fi zamanil hadir aw al mustaqbal, yana nuni akan sanya tufafi a lokaci na yanzu yanzun nan ko kuma nan gaba kaɗan ne. Wa yusamma kullu fi'lin min hadha an-naw, dukkan aiki da ya zama irin wannan yanayin ne, to ana ce mishi fi'lan mudari'an, ana ce mishi aiki wanda sunan shi mudari, ma'ana wanda ake yi yanzu. Idza nazarta ila al-harfi al-awwali, kenan in kai dubi zuwa harafi na farko, fi kulli fi'lin min hadhihi al-af'al, daga kowane fi'ili na wa'annan af'alai, kenan na wannan fi'ilan, misali zaka gansu aksilu, albathu, nal'abu, namshi, yanbahu, yantabihu, ta'kulu, tasbal, kenan duka zaka gansu. Yace min hadhihi nau, a cikin wannan nau'uka in ka gansu, min hadhihi al-af'al, daga cikin wannan af'alan da muka zana yanzu, wa ashbahiha, da kuma wanda ta yi kama da ita, ko da sun kai 1000, ma'ana nan misali ne kaɗai ya ɗauko takwas, wajadtahu, za ka same su imma hamzatan aw nunan, ko su kasance an fara da hamza ne, ko kuma da nuni, ko kuma aw ya'an aw ta, ko da ya ko da ta, harafi na ya'un ko kuma ta'un. Wa tusamma hadhihi al-ahruf al-arba'a, wannan harufan guda huɗu ya ce ana ce musu a harufan mudari'ata, harufa ne na mudari'i. Kenan me yake nihi a nan? In kaga alif misali albasu, ko kaga nunun misali nal'abu, ko kuma kaga ya'un misali yambahu, ko kaga ta'un misali ta'kulu, to wa'annan in dai fi'ili mudari'i ne, dolen shi ya fara da ɗaya daga cikin wannan haruffa guda huɗu, alif, nun, ya, ta, ana ce musu anaitu, su ne ake ce musu ahrufal mudari. In dai fi'il ne al-mudari, ba makawa dole sai ya fara da wannan harufa guda huɗu. Abin da yake so mu gane kenan. Kenan yanzu kai tsaye sai mu je mu ɗauki ƙa'ida. Alqawaid, ƙa'idodi, jam'i na ƙa'ida. Kenan ƙa'ida ta biyar, amma ta ɗaya a cikin wannan darasin, amma a littafin duka to ita ce ƙa'ida ta biyar. Alfi'ilul mudari, shi aikin da ake ci mishi mudari, aikin da ake yi yanzu ko nan gaba kaɗan, menene shi? Wa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zamanil hadir aw al mustaqbal. Kenan wannan ƙa'ida ce kamar maimacin abin da muka yi a darasi ne. Aikin da ake ci mishi mudari'i shine dukkan aikin da yake nuni a bisa samuwar wani aiki cikin wani zamani wanda yake hadir, a yanzun nan ne a halarce, ko kuma a awil mustaqbal, ko kuma a nan gaba kaɗan, shine mustaqbal, abin da zai zo ba jimawa. Yace wala budda an yakuna mabdu'an, ba makawa shi wannan aiki ya kasance mabdu'an, mai farawa ne, bi harfin min ahrufil mudari'a, da harafi daga cikin haruffan mudari. Menene harufan mudari? Wa hiya alhamza, kamar yadda muka bayani ba jimawa, shine alhamza, ma'ana wannan alif ɗin nan da hamza akan shi, wa nun, da kuma nuni, da kuma wal ya wa ta, da ya'un da ta. Kenan wannan shine abin da yake so ka fahimta, cewa akwai anaitu wanda fi'il al-mudari ba makawa sai ya fara da su sannan zai tabbata fi'ili ne mudari'i. Ina ganin wannan shine ƙarshen darasin, sai mu haɗu a darasi na fi'il al'amr, wanda daga baya kuma insha Allah za mu zo mu yi darasi shi ma cikakke akan tamrin, wanda kamar jarrabawa ne ta yanayin da za mu yi mu huddo mu ga mun gane fi'ili madi, mun gane fi'ili mudari'i, mun gane fi'ili amri. Bayan mun yi darasin amri, insha Allah shi ma zai zama darasi ne guda. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.